الشعائر وغير ذلك لغير المسلمين فضلا عن المسلمين، واحترام الآراء المختلفة والتعامل باللين والملاطفة في المعاملات، ويؤد خلقا نبيلا يزيد صاحبه عزا ويسامح في بناء مجتمع السليمة ومستقرة. عفى النبي صلى الله عليه وسلم عن أهل مكة عند فتحها قائلا: اذهبوا فأنتم الطلقاء. استقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم نصارى نجران بسعة صدر، وسمح لهم بالصلاة في المسجد وآملهم بروح الأخوة. وأوصى النبي صلى الله عليه وسلم بالعفو، قال: يا عقبة، صل من قطعك، وأعط من حرمك، واعف عمن ظلمك. بارك الله لي ولكم ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم، وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabinmu, manzanmu, jagoranmu mai mana tarbiyya. Allah ka raya mu akan sunnarsa, ka ɗauki rayuwarmu muna bin tafarkinsa, ka tashe mu a cikin mabiyansa, ka sanya mu cikin cetonsa, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bisa bisa kyautatawa har izuwa ranar tashin alƙiyama. ‘Yan uwana masu girma, Ubangiji maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa: idfa billati hi ahsan. Kowane lokaci ka rinƙa ingije da abin da yake mafi kyakkyawa idan aka yi ma mummuna. Duk lokacin da wani ya ɓata ma ko ma abin da ba daidai ba, Allah madaukakin sarki ya ce ka kyautata, ka yi mishi abin da yake mafi kyawu a cikin masu kyawu. Sai ce idan kai wannan, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa, sai kasance wanda a tsakanin kai da su akwai tsananin gaba da tsananin adawa, ka annahu waliyun hamim, sai zama kamar makusanci, masoyi, majibincin al'amari. Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa: wal kazimina ghaiza wal afina anin nas, masu haɗiye fishi, masu kuma afuwa ga mutane. Lokacin da yake bayani akan 'yan aljanna, sai ce daga cikinsu ko masu jin tsoron Allah wanda aka tanadan musu aljanna su ne wanda suke haɗiye fushi kuma suke wa mutane afuwa. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son waɗanda suke masu kyautatawa. Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam wasisi da ya zamanto fasfahi safhal jamil, kowane lokaci ka zama mai yafiya, ka zama mai afuwa, ka zama mai ɗaga wa mutane ƙafa, mai kau da kai akan abubuwan da suke yi ma, kuma ya zamanto wannan yafiyar da wannan ɗaga ƙafa ɗin wanda yake mafi kyawun ta za ka yi musu. Imamu Sa'idi a cikin tafsirinsa yake cewa shine afuwar da babu cutarwa a cikinta, shine afuwar da za ta tunkari mummunan abu idan an yi maka a din halin da ake ciki. Wannan ayoyi da wannan hadisai da wasu da yawa daga ciki, abinda suke nunawa shine wani abu da ake kira at-tasamuh, shine tolerance da ake da shi a cikin addinai da cikin kuma ƙungiyoyi na addinin musulunci. Shi yasa har ake yin rana ta duniya, ranar ya za a zauna lafiya a tsakanin addinai daban-daban, a tsakanin ƙungiyoyi da fahimta daban-daban. Kuma shi wannan abin a cikin addini wani principle ne, wani dokoki ne, ƙa'idoji ne, wanda gabaki ɗayansu in ka tara su abinda ake cewa a yi yana ƙarƙashin yin afuwa da ihsani da kau da kai da yafiya. To wannan kuma in In aka ce afuwa, aka ce yafiya, aka ce ihsani, aka ce in yarda da ra'ayin wane yana kan ra'ayinsa, yana magana akan ra'ayinsa, ni ma ina da ra'ayina, mu tattauna na hujjoji da dalilai cikin kwanciyar hankali da hikima, ba cin mutunci, ba tozartarwa, ba me da abun wani personal issue gaba. To idan aka ce wannan ake so a yi a tsakanin ƙungiyoyi da ma addinai daban-daban, wannan ai ƙarare ke a cikin Alƙur'ani da Sunna. Domin Alƙur'ani da Sunna suna kira ne akan jin ƙai da soyayya da barin jefar da ramuwar gayya, da ya zamanto an samu kyakkyawan yanayi da faɗaɗɗen ƙirjin da zan iya ɗaukar abokin da muka saba a ra'ayi tare da shi, kuma tare da tabbatar da cewa lalle lalle kowa zai faɗi ra'ayinsa, ya yi addininsa, ya faɗi abin da ya fahimta, kuma ya iya jurewa a yi raddi cikin ba tare da tozartarwa ba ko cin mutunci, a ce abin nan ni a nawa fahimtar ba haka yake ba. Wannan ana yi ko a tsakanin waɗanda ba musulmi ba, ballantana ma a tsakanin musulmi. Musulunci ya girmama ra'ayyuka daban-daban. Shi yasa za ku kula a cikin Alƙur'ani Allah yana hakaito mana ra'ayoyin su Fir'auna, su Ƙaruna, su arnan duniya, dukkan su sadda aka faɗi aka yi tasjilin ra'ayinsu duk muninsa a cikin Alƙur'ani. Allah shi ya hakaito mana, da ba mu sani ba Fir'auna ya ce ana rabbukumul a'la. Ba dan Allah ya faɗa mana Fir'auna ya ce hazihil anharu tajri min tahti, da ba mu sani ba. Ba dan Allah ya faɗa mana Ƙaruna ya ce wannan dukiyar da kuke gani inna ma utituhu ala ilmin indi, da ba a faɗa mana ba, ƙwarewa ta ce na ce na samu. Ashe dole za ka yi ar-ra'ayu wa ra'ayu al-akhar. In dai za ka rayu a duniya, za ka jiyar da ra'ayinka, wani kuma zai jiyar da nashi. Kuma an yarda a tattauna. Shi yasa Allah madaukakin sarki in ya kawo ra'ayoyin munafukai da ra'ayoyin kafirai da ra'ayoyin waɗansu, ko da a cikin musulmi ne suka yi saɓanin fahimta, to kuma sai ya tattauna dalilan, sai ya faɗi abin da yake daidai domin ka bar wancan ka ɗauna daidai. Wannan shine abin da ake nufi da tattaunawa. Alƙur'ani in ka duba ba wanda aka zaga aka tsine aka ce aje a kashe shi, aka ce ayi kaza ayi kaza, ba wanda aka yi wa wannan. Tattaunawa ake, ka faɗi naka in faɗi nawa. At-ta'amul bil-lin, kuma a rinka ta'amuli wajen tattaunawa, wajen sassauta harshe, wajen maganganu da ni so nake ka fahimce ni, domin ni a tunanina abin da kake kai ba daidai ba ne ba, kai a tunaninka abin da nike kai ba daidai na ba ne ba, ni a son so na ka koma abin da na fahimta, kai a kan son ka in koma abin da ka fahimta. To in wannan shine ƙwaƙƙoluwa hadafin gayar tattaunawanmu, to me kawo na zagi da cin mutunci? Babu shi. Amma in na zo na ce bari in more in zage ka, ka zage ni, a ci mutunci a yi ni wannan, ina nufin cewa ka zauna a naka in zauna na nawa, to tattaunawa ma ba ta da amfani. Da mulaƙafa fil mu'amalat, da wajen mu'amala ta yau da kullum a rinka sassauta ma juna. Wannan ana ƙirga shi daga cikin halaye nagartattu. Idan mutum ya nagarta da su, to sai ƙara mushi ɗaukaka da buwaya. Kuma wannan yana taimakawa wata tabbatar da al'umma mai zaman lafiya tabbatacciya. In dai muna son al'ummar mu ta zauna lafiya, mu zauna cikin kwanciyar hankali, musamman a cikin wannan halin da muke ciki na ruɗu a ƙasashen musulmi. Ƙasashen musulmi ga sunan suna ta cin wuta, kuma ana da plan a kanmu ƙasashen namu su ci wuta. Inda ma ba sa cin wutan haushi ake ji don mi wutar bata kunnu ba. To mu kuma a cikinmu mu zo mu yi ta kunna wutar, kullum mu yi ta faɗa. Ai kaga A mustawar duniya, ku duba yadda ƙasashe suke. Yau ka duba Gaza, yau ka duba Suriya, yau ka duba Lebanon, yau ka duba Sudan, yau ka duba Iraki, yau ka duba kaza, duk ka kalli Libya, kalli duk ƙasashen nan. Kaga yadda wuta take kunnuwa, tunda ta kunnu har yau ta kasa mutuwa. Yau ka duba a Najeriya, ka duba garurukanmu, ƙauyuka nawa aka tasa suka zama tarihi a jihar Katsina, da jihar Zamfara, da jihar Sokoto, jihar Kebbi, jihar Neja, da jihar Yobe, da jihar Maiduguri, Borno. Ƙauyuka nawa suka zama tarihi da an taɓa yi sai kufai, kuma ana ta matsowa. Maimakon mu tunkari ƙalubalen da yake tsakaninmu, mu kuma muna ƙara hassasa wutan musiba da bala'i a tsakaninmu, mu da muke zaune. Wannan yana da kyau mu gane. Addini abin da yake nufi zaman lafiya shine test abu na addini. Wannan ƙungiyoyin namu da kuke gani, a ce Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar mu da Tijjaniya da Qadiriyya da Shi'a da ƴan ƙalaƙato, har a naɗe ƙasa sai an rinƙa yin su. Duk wa'azinka ba za a daina ba, duk wa'azinka. Kuma duk inda kake takama da shi a duniya akwai su. Su faɗa suka yi. A Sudan akwai su, a Morocco akwai su, a Senegal garin Shehu Ibrahim Kaulaha akwai su, akwai 'yan Izala, akwai 'yan Tijjaniya, akwai kaza. A Fas akwai su, a Baghdad akwai su, a ko'ina a duniya akwai su. A Iran akwai Shi'a, akwai Ahlus Sunna, kuma suna zaune. A Saudiya, a Makka akwai 'yan Tijjaniya da 'yan Kadiriya da Ahlus Sunna. A Madina akwai, suna wazifa, suna komai da masallatansu. Amma faɗa suka yi. In ɗan Ahlus Sunna ya zo ya faɗi abu, kawai abin da ake nema me dalili, ya faɗi dalilinsa, kai ma ka faɗi dalilinka. In ka faɗi abu, in faɗi dalilina. Babu maganar cin mutunci, ba maganar tashin hankali, ba maganar faɗa, ba maganar a ƙona gari, ba maganar a yi wane ne. Domin ruhin addinin bai koya mana haka ba. Tunda manzala sallallahu alaihi wasallam a Madina ya zauna da munafikai, ya zauna da Yahudawa, ya zauna da musulmi a waje ɗaya, aka yi constitution ɗaya aka zauna. Har ake kawo ƙara tsakanin ma Behude da musulmi. Behudan ne mai gaskiya, musulmi suka zo suka samu manzala sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, yanzu a bainar jam'i za a ce wannan musulmi muhajir makusancin Allah, a ce Behude ya kada shi, a ɗan lallaɓa dai a yi wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Allah ya ce, inna anzalna alaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima wastaghfirillah. Suka ce, kai, lallai mu mun saukan ma da alqur'ani ne dan kai hukunci da gaskiya a tsakanin mutane, kada ka sake ka koma bayan waɗanda suke masu rigima, wanda suke ba daidai ba. Haka tarewa wanda ba su da gaskiya, kada ka sake ka tare ba. Wastaghfirillah, jim din ma da kai ka nemi gafarar Allah. Inna Allah kana ghafurar rahima. Lalle Allah mai gafara ne, mai rahama ne, mai jin kai. Qur'ani ne ya sajjala mana wannan. Manzo Allah ya fito ya ce, Yahudan nan kai ne da gaskiya. Ba magana ce ta kungiyanci ba. In ɗan Izala ne bai da gaskiya, bai da gaskiya. In ɗan Tijjaniya ne bai da gaskiya, bai da gaskiya. In ɗan Kadiriya ne bai da gaskiya, bai da gaskiya. In Kirista ne yake da gaskiya, yana da gaskiya. In kowaye, ya ayyuhal ladzina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillahi. Ku kasance masu wannan ayar fa, saboda duk malaman law ɗin duniya sun ga ba wata ƙa'ida ta law da ta kai wannan adalci. A Oxford University fa aka rubuta, a Faculty of Law aka zana wannan ayar a Oxford University, jami'ar ta farko a duniya wadda ta fi kowace quality. In ka je law department ɗinta za ka ji wannan ayar ce aka fassara da Turanci. Saboda sun ce duk duniya ba wata ƙa'ida da aka ambace ta wadda tafi wannan: kunu qawwamina bil qisti shuhada'a 'alan nas walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabina. Ko babanka ne yayi ba daidai ba, baba ba daidai kai ba, a gyara. Wannan shine musulunci. Ba wani ɗaukan ni ɗan ƙungiya na ne sai duk abin da ya daidai ne. To inda mun gina kanmu Akan addinin wannan, da ba mu samu matsala ba. Da mun gina kanmu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba duk abin da ahlin Makka suka mar. Amma manzo Allah ya ci nasara akan su, ya karya su, ya shigo, duk sun ruɗe, suka taru. Manzo Allah iya ɗaga kansa ma bai yi ba da ya buɗe Makka. Ƙasa ya saddar da kansa dan suka ya nuna girman kai da jiji da kai. Suka zo kuma ya ce, me kuke zato in muku? Suka ce kai ɗan karimi ne, ɗan karimi. Ya ce ku tafi, an yafe muku. Gabaki ɗaya. Sahabbai akwai da yawa wanda suka ciji yatsa, kai ina ma ba a zo kafin a zo nan na sare wuyan wancan. Yanzu duk taɓargazar da ya mun, ya kashe ‘ya'yana, ya kashe matana, ya kashe ubana a yaƙi, ya sace dukiyana, ya ƙona gidana, yanzu ya tafi salin alin. Manzo Allah ya yi yafiya, shikenan. In ka taɓa shi kuma Allah zai taɓa ka. Izhabu wa antum tulaqa, ku tafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nasara Najran, kiristoci ne suka zo bayan la'asar ranar Lahadi masallacinsa, suka tattauna da shi. Suna cikin tattauna lokacin sallah yayi, ya ce bari mu yi sallah. Suka koma gefe ɗaya, aka gama sallah azhar, aka gama la'asar. Su ma suka ce lokacin cocin mu yayi ya Rasulullah. Yace to sahabbai ku marmatso, ku marmatso, ku koma bayan masallacin ku yi cocin ku, ku yi sallar cocin ku. Suka koma bayan masallacin suka yi addu'a cocin su. Suka gama suka zo aka ci gaba da tattaunawa. Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ba mu kyakkyawan koyi ba? Muna nufin kawai da baki ne za mu yi ta cewa muna son manzo sallallahu alaihi wasallam, ba ma aiki da abin da ya faɗa. Ina masu cewa su Muhammadawa ne, ku dawo kan koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ta afuwa da jin kai da tausasawa. Ina masu cewa Ahlus sunna ne, ku dawo kan koyarwar manzo sallallahu. Inda da'awar da mu da ku duk muna yi ta gaskiya ce, wallahi ba a samu matsala a tsakaninmu ba da ku. Amma mafi yawan mu ƙarya muke da mu da ku. Da'awa ce ta baki. Ai ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ga hadisan ingantaccen, ga sirarsa, ga yadda yayi. Dan mi Muhammada ba za ku bi ba? Dan mi Ahlus sunna ba za ku bi ba? Me kawo na kona masallaci? Me kawo na kona gida? Me duk me kawo waɗannan? Wannan aikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar da aka ci Baitul Maqdis, babbar coci, su Ubaida bin al-Jarrah, su Amr bin al-As, su Muawiya suka maida ta masallaci, suka rubuta wasiƙa. To an zo an ci garinmu, mun koma gefe inda muke coci ɗin an maida shi masallaci, kuma an hana mu fili ya amiral mu'minina, kuma mu kiristoci ne a garinku. Sayyidina Umar ya rubuta wasiƙa, da zarar wasiƙan nan ta zo, ku raba masallacin nan biyu, baya ku ba 'yan coci nasu, ku ku yi sallar su. Tana zuwa gwamna ya karanta, ya je ya tsaga masallacin biyu, ya ce ku zo ku yi harkar cocin ku, mu yi harkar masallacin mu a gaba. Daga ƙarshe duk 'yan cocin sa da suka dawo masallaci, saboda wannan wata irin mu'amala ce. Wane ne zai haka banda musulmi? Kiristocin da suka zauna a ƙarƙashin daular musulunci da Yahudawan da suka zauna a ƙarƙashin daular musulunci, ka je ka tambaya shaidar da suka bayar. Saboda menene? Wa'yancan musulmin duk bambancin ra'ayinsu sun ɗabbaka addinin yadda yake, shi yasa kowa ya ji daɗi da gamsuwa zauna a tsakaninsu. Mu ba mu wa kanmu afuwa ba. Don haka duk waɗannan rigingimun da suke faɗa, ina so in jaddada mana wannan fa ba rigima bace tsakanin 'yan izala da 'yan ɗariƙa. Ba rigima bace ba, rigima ce ta ra'ayoyi. Na faɗi kaza, kai kana ganin kuskure ne, ka faɗi kaza, kai kana ganin kuskure ne. Domin abin da aka faɗa malam ya faɗa a cikin Ahlus sunna akwai wanda suke ganin kuskure ne, kamar yadda a cikin 'yan ɗariƙa suke ganin kuskure ne. Akwai wanda suke ganin daidai ne, akwai wanda suke ganin ba daidai ba ne ba. Da haka ba magana ce ta rigima tsakanin ɗariƙa da izala. Ah, in muka ce rigima ce tsakanin ɗariƙa da 'yan izala, to duk zaurukan da muke zama da 'yan ɗariƙa shi ko me shi? Muna da zauren malamai a garin nan, kusan duk sati ko duk wata ana zama, duk malaman ɗariƙan nan da su, duk malaman izalan nan da su ake zama a tattauna. Ko wannan ƙadiyar da ta zo an zauna.
Duk malaman ɗariƙan nan da ka sani na garin nan suna ciki, duk malaman izala suna ciki, duk malaman harka islamiyya suna ciki, duk malaman 'yan ba ruwanmu suna ciki, duk ana ciki a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdul Wahab. 'Yan ɗariƙan nan gabgabaki ɗayansu sun yarda su je gidan Sheikh Abdul Wahab su wuni su kai dare a masallacin Malam Abdul Wahab ana tattauna ƙadiyar musulunci. To ta rigima kenan muke, ba rigima ce tsakanin ɗariƙa da izala. Sannan muna ƙungiyar majalisar malamai, shi kuma a ƙarƙashin Malam Nasiru Adam, limamin ƙofar mata, masallacin Shehu Tijjani nan, shine shugaban majalisar malamai ta limamai. Dukkan mu wakilin shugaban majalisar malamai kwamitin, ni ne shugaban kwamitin majalisar malamai, ina da kujera a can, na Tijjaniya yana da shi, na Ƙadiriya yana nan. Muna zama da ESCO mu tattauna komai, duk abin da ko wasiƙun da aka aiko cewa a yi magani, an yi kaza, an yi kaza, mu aka kira tun wancan ma muka zauna, muka tashi muka faɗa ra'ayinmu, suka faɗa ra'ayinsu, aka yi daidaito. To wannan rigima ce akan izala da ɗariƙa, don me muke wancan zama? Akwai Supreme Council ta arewacin Najeriya gabaki ɗaya, duk wani malamin ɗariƙa da malamin izala yana ciki, kuma ana zama ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ana tafiye-tafiye, ana kwana a hotel tare, a ci abinci tare, a raba kuɗi tare, a raba shinkafa tare, a raba makaroni tare, a yi duk abin da za a yi a tare, a yi sallah tare. Ɗan ɗariƙa yana tura na izala, ɗan izala yana tura ɗan ɗariƙa, sai an zo masallaci kuma a tada jijiyar wuya, ka tayarwa. Duk wannan wani gaske fact ne da ba wanda ya isa ya musunsa. Sannan kuma waɗanda suke tunanin wannan matsala daidai take da ta Abdul Jabbar, ko sallah babu wannan, su canza tunani. Matsalar Malam Lawan da Abdul Jabbar da bambanci. Shi Abdul Jabbar ai abubuwan da yake faɗa an zauna da malamai, an tabbatar da maganganunsu, an ce ya kawo maraji'u da masadirun da yake tabbata. Duk magana in yayi sai ya ce muna da maraji'u, muna da masadiru. Malamai suka zauna suka ce ina maraji'un, ina masadiru, ya kasa kawowa. Kuma aka ce to ka yadda ka bar wannan, ya ce ba zai bari ba. Kaga akwai bambanci. Mallam yanzu za a zauna da shi ya kawo masadirinsa da maraji ɗinsa, malamai su duba su ga cewa wannan maraji ɗin da ya dogara da shi daidai ne ko ba daidai ba ne ba. Sai mu gani. Sannan kuma in misalan da Abdul Jabbar yake kawowa an ce wannan misalan ka rinka danganta manzon Allah da shi kuskure ne, kai ma malam misalan da kake kawowa kana danganta manzon Allah, bai kamata ba a ce kana kawo misali da manzon Allah akan irin wannan. Na san a zauna da shi za a yi bayanin yanzu haka ya yadda kuskure ya yi a misalin, kuma zai fito ya ce na yi kuskure. Sai kuma me kenan kadiyarsa da Abdul Jabbar ba daidai ba, ba ɗaya bace ba. Maganarsa ta masallacin ɗan zel ɗin can da aka ƙona wadda ya yi, ya tabbatar da cewa maganar da ya na tunzura cewa a ɗau doka a hannu kuskure ce, wanda shi Abdul Jabbar duk maganganunsa bai yarda ya yi kuskure ba, shi kuma ya yi admitting wannan magana gaskiya kuskure ce, nan gaba kuma ba za a ƙara ba, shi kenan is period. Kaga kenan maganganun shi da maganganunsa duk wanda yake so ya haɗa su to nan ba daidai ba ne ba. Duk abin da Malam Lawan ya faɗa ba shi ya ƙago ba, akwai masadir, akwai maraji, don haka sai ya kawo su ya tabbatar. Misalin da ya kawo daga garin kansa to za a ce ma wannan ba ladabi, kuma na tabbatar zai janye don bai da taurin kai irin wannan. Haka shikenan sai a tashi, to yanzu an zauna ya kawo da dalili abin da yake faɗa, dalilin ya tabbata shikenan. Misalai ya ce eh yayi kuskure a misalan da yake kawo shikenan, wanda shi Abdul Jabbar ba haka yi ba, har ya tafi kurkuku yana yadda duk abin da yake kai yana nan, yana cikin masadirinsa da maraji'un, kuma babu masadir din babu marajin. Haka ina kira ga gwamnatin jihar Kano ta ji tsoron Allah, ta yi adalci kamar yadda muka ji mai girma gwamna ya ce zai yi adalci a bibiya. Kafa da ku siyasantar da wannan lamarin. A matsayinka na jagora, kai Allah maɗaukakin sarki zai tambaya. Mu abin da muke so ka yi adalci. A zauna Ba wai cewa an yi kaza sai shi ma wannan ammar. A'a, me ye bambanci a tsakanin? Don yanzu abin da ake yaɗawa, tun da aka yi wa Abdul Jabbar, abin da aka yi ma kwabo da kwabo sai an wa Malam Lawan. To kuma da bambanci. Gwamnati ce ku, kuna da adalci, ku zauna ku ga akwai bambanci. In daidai ne mun goyi bayan amshi, dan ba yi da bambanci a shi da Abdul Jabbar, malamai ne a Kano suke wa'azi. Ba ma musun aymar, ba mu damu ba, za mu zo mu ce ibtila'insa kenan. Amma a yi adalci a ga haka ne, kada kawai a ce dan an wa wancan sai an wa wannan. A auna a gani. Mu adalci muke so a yi. A zauna da shi, a tuntuɓe shi, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, ya kawo dalilansa, me yasa kai kaza, wanda baya da dalili ya nemi afuwa, in bai nema ba a yi mishi hukunci. Domin ba wanda ya fi ƙarfin doka. Rashin dokar ne ta sa duk muka lalace haka. Ba wanda ya fi ƙarfin doka. Ba wani jama'ar, in duk ƙasan nan jama'ar ka ce, in kai ba laifi ba a kullu, ba wani, kar ku ji tsoron wani jama'a. So ake a zauna lafiya. Amma zaman lafiya kuma ba zai yiwu ba sai an yi adalci. Kuma kada ka ɗauka gwamna wai rigima ahlus sunna ne da kai saboda ahlus sunna ba su son ka, kamar yadda wasu suke faɗa ma. Ƙarya ne. A cikin gwamnatinka akwai manya-manyan ahlus sunna, Aminu Shek Aminu Daurawa figa ne, dan me yake gwamnatinka? Malam Sani Ashir yana gwamnatinka. SA ɗinka ma a kan religion, Alhaji Usama Salga, ko duk wanda yake majalisin nan ya san Usama Salga, a nan muka yi sallah da shi a wannan majalisin. Dan izala ne gindi. Ba magana ba ta ce cewa akwai dandazon ahlus sunna. Kai, bari ma in gaya ma mai girma gwamna, da yawa daga cikin 'yan agajin ahlus sunna 'yan kwankwasiya ne. 'Yan agajinmu da yawa daga cikin su 'yan kwankwasiya ne. Ko na nan Tirayon, 50% ɗin 'yan agajin Tirayon 'yan kwankwasiya ne. Ladanan ma nan masallacin 'yan kwankwasiya ne. To me, ai babu wani magana faɗa. Kan ma wani ya ziga kawai faɗa ake da kai, izala, ahlus sunna ne da kai ko Tirayon da kai. Ina tabbatar ma 50% na 'yan agajin izala na Tirayon 'yan kwankwasiya ne. Don haka ka zauna ka yi adalci. Domin ba su Alibici za a tambaya ba a lahira. Ba su duk wannan 'yan kanzagin da suke ma ba, wallahi ba su za a tambaya ba a lahira. Kai za a tambaya, ka yi adalci. Na san a masu tsaron Malam Lawan wanda suke tafiya da shi ko ina zai je suna tafiya da shi, akwai 'yan kwankwasiya a ciki. Kuma suna kwankwasiya su, kuma kai suke zaɓa. Ko bai taɓa ce musu ba don kuna kwankwasiya ba in ba na son ku, ku so waje na, yana mu'amala da su 100%, ba ruwan shi da kwankwasiyar su. Haka ba harka ce ba kuma ta kwankwasiya wai da izala ko kwankwasiya da Triumph, ba haka ba ne ba. Haka dole mu ji tsoron Allah, mu bi abu a hankali, kada mu ɗauki doka a hannunmu, kada mu ɗauki doka a hannunmu. Tafiyar ahlus sunna tafiya ce ta dalili da hikima, ba ma yaɗa ƙiyayya. A tarihinmu tun da muka taso ba mu taɓa kaiwa wani masallaci farmaki ba. Police ya kamata su yi recommendation da DSS. Ba a taɓa gina wani masallaci ba muka je muka ce namu ne. Mun ko an kai mana farmaki ba ɗaya ba biyu ba, an karkashe mu ba ɗaya ba biyu ba, an ƙona masallatanmu ba ɗaya ba biyu ba, mun gina masallaci an ƙwace ba ɗaya ba biyu ba. Muna da kes a kanan nan yanzu ya kai 20, masallatanmu da muka sai fili muka yi gini aka zo aka ƙwace. Wani lokacin an kira ni ma a matsayin shugaba ma zauna kawai ƴan uwa nake kira in ce masallaci ne za su yi sallah, a ku ƙyale su su je su yi sallah, mu zo mu nemi wani. Saboda mu ba tashin hankali aka koya mana ba, ba ƴan tasha ba ne ba mu. In rigima ce kuma mun iya rigima, amma me amfanin rigima a addini? Haka mu ba mu da tashin hankali. Duk wanda ya ce ma ahlus sunna suna da tashin hankali, to bai san tarihin izala ba da tarihin ahlus sunna. Ka je ka karanta tarihin ahlus sunna ka gani, babu tashin hankali, babu faɗa. Haka ya kamata al'umma su mana adalci, hukuma su mana adalci, hukumar tsaro su mana adalci, a yi adalci a kan dukkan wani, da adalci sammai da ƙasai suka haɗu.
Allah ka haɗa kawunanmu, Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka yaye mana dukkan wannan fitittunu, duk wannan musibu da suke famuwa, Allah ka raba mu da su. Allah ka haɗe kawunanmu ya zal jalal wal ikram. Allah ka kawo baraka a tsakaninmu. Allah ka tabbatar da addini na gaskiya, ya ka bashi kariya ya zal jalal wal ikram. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da sharri ba dan wani abu ba, ya Allah ka san shi kamar mana maganin sa. Ya Allah, duk wanda yake nufin mu da wargaza mu, ya Allah kada ka ba shi dama. Ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka tabbatar da adalci a tsakanin mu, ka tabbatar da shugabanci na gaskiya a tsakanin mu. Allah ka iya mana da iyawarka, Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka agaza mana da agazawarka, Allah ka kawo mana ɗauki. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وقوموا لصلاتكم.